Idan kuka koma gefe daga kai sai ita, ka gaya mata cewa wannan faɗan da na yi faɗan ƙarfin hali ne, ke ma baki kyauta ba. Me yasa zaki kaza, zaki kaza, ko me yasa zaki faɗi kaza, ki faɗi kaza? Ko da a wurin danginka ne, musamman ƙannenka. Ka koyi yadda za ka yi ka dinga kare matarka. Ko da ita ne da laifi, kar ka yadda ka nuna ma wani cewa baka ɗauki matanka a bakin komai ba. Kowa zai iya ci mata mutunci, ɗan da ka haifa a cikin ka ma zai iya ci mata mutunci, kuma duk inda akwai wulaƙanci, wallahi mu mata ba ma jurewa. Mu mata ba ma jurewa. Akwai peak ɗin da za a kai za ta ga zama da kai ma bai da amfani. Shi ne kawai maganan gaskiya. Don duk wanda zai ga ana cin mutuncin mace a matsayinta na matarsa, ya bari a ci gaba da cin mutuncin, bai yi wani abu ba, bai dakatar ba, akwai matsala. Abu na takwas, ka san yadda za ka gayyace ta zuwa rayuwarka. Idan na ce ka gayyace ta zuwa rayuwarka, gayyata yana nufin ta ɓangare daban-daban. Kowane gayyata zuwa unguwa ne, ko a'a soyayya ne, aure ne, ka san yadda za ka yi, ka san dabaru da za ka yi, ka tattara ƙwarin gwiwanka wuri ɗaya, saboda mata suna son mutum mai ƙwarin gwiwa, mutum mai confidence, mutum mai self confidence yana burge mata sosai. Ka tattaro ƙwarin gwiwan da duk ka san kana da shi da 'yan dabarunka, komi a hankali ake yi. Ba sai na gaya muku yadda ake yi ba saboda ni ma koyo nake yi. Abu na tara, ka san yadda za ka saurare ta ko za ka ba ta sauraron ka. Ina faɗin cewa akwai bambanci tsakanin saurare da ji, ji da saurare. Ji yana nufin ka ji ne, abin da ya zama dole ne ka ji to ka ji. Saurare yana nufin ka ji abin da ake faɗa, ka yi amfani da shi, ka yi tambihi a kai ake cewa ko, ka nanata shi. In mafita ake nema, ka fitar da mafita mai kyau. Idan ana son ka canza ne, ka canza. Shi ne ake.